A kai kafin wuce. Abu na farko, akwai president na Supreme Council for Sharia in Nigeria, babban malami Professor Hadiyatullah, wanda Allah ya karɓi rayuwarsa dan wannan tsakanin cikin satin nan. Muna roƙon Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya gafarta masa. Aikin da yawa musulunci, Allah muke roƙo ya ninninka masa lada. To bayan ya koma ga Allah, kasancewar Dr. Bashir Ali Umar ko Dr. Bashir na Kano, wanda muka fi sani da Dr. Bashir Al-Furqan, shine mataimakinsa a matakin ƙasa. To sai aka zauna aka yi shawara cewa shi Dr. Bashir ya zama shine president na Supreme Council for Sharia a Najeriya a madadin wannan marigayi da ya rasu. To muna roƙon Allah, malaminmu Fadilatu Sheikh Dr. Bashir Ali Umar ko, Allah ta'ala muke roƙo ya riƙo da hannunsa. Allah ta'ala ya bashi nasara a wannan aiki. Allah ta'ala ya sa yadda ya fara lafiya, Allah ka sa ya gama lafiya. Wannan nauyi da Allah ya ɗora masa, Allah ka bashi ikon saukewa. Allah ka bashi mashawartan ƙwarai, ka tsare shi daga zamiya. Duk lokacin da kaga an ba ɗan uwanka mukami, kai masa addu'a, ka mai addu'a ya samu ya gama lafiya. Muna ganewa ko? Don haka malaminmu Dr. Bashir, muna masa murna. Murnar da muke masa, ya samu damar yi wa musulunci aiki. Wannan ita ce murna. A gefe ɗaya kuma muna jajanta masa ya samu jarabawa. Mecece jarabawa? Amanar al'umma. Musuluncin kacokat yana hannunsa. Muna roƙon Allah ya bashi ikon sauke wannan nauyi. Allah ya bashi ikon sauke wannan nauyi. Allah ta'ala ya sa yi lafiya ya gama lafiya. Wannan a gurguje abu na ɗaya ke. Abu na biyu, magana ce kan ɗaya daga cikin malamanmu, shi ma babban malamin musulunci, a Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, wanda ya zo masallacin nan ina gaba so ɗaya ba ko ya gabatar da darussa. Duk wanda yake bibiyar midiya ya san wane ne Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah. Kuma ni da zan iya cewa ban daɗe da sanin shi ba, aƙalla dai na san ba mu gaza shekara 25 ba muna zuwa wa'azi tare. An lura tun wuraren 90 something, ba 2000 ba. Abin da zan iya tuna na ƙarshe bayan rikicin shari'a na 2000, abin yana da zafinsa, haka muke shiga kudancin Kaduna wa'azin shari'a, ana ba shari'a muna akwai shari'a. Da ni da Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah da sauran 'yan uwa muke shiga cikin wannan haɗarin. Muna gane waye wannan ɗaya ne daga cikin abubuwan da zan tuno. Kenan tun shekara 25 baya mai wa'azi ne kuma ɗan gwagwarmaya. Haka muke zuwa wa'azi yadda ka gan mu, amma shi yana yi lodin littafai ne, kuma yana rigima da ɗariƙu da sufaye da ƙungiyoyi na ɓata. Ba yau ya fara ba, tun lokacin muka sakin mai cewa wannan rigima ta ka ba mu iyawa, kai da Allah ya ba ƙarfin zuciya muna ma addu'a. An lura, saboda akwai wanda haka Allah yake yin sa. Wannan abu yana yi kuma ba ya fara ba, kuma ya daɗe yana kai. Muna roƙo Allah ya bashi sabati. Idan mun lura ɗan tsakanin nan za mu ga shekaran jiya mahaifiyarsa Allah ya mata rasuwa, wanda ni Kaduna na kwana na baro kamar ƙarfe 8 zuwa 9, sai da ina isowa Abuja na buɗe waya sai na ga sanarwa. To ban koma ranar ba sai washe gari. Mutane da dama sun ta zuwa mai ta'aziyya akan wannan nake so yi magana. Ana ganewa? Daga cikin waɗanda suka zo mai ta'aziyya har da 'yan ɗariƙa, har da Professor Makari. Ana ganewa ai? In yi ta mai ɓaro-ɓaro, har da mai ɓarota. Mai ɓarota ma na gaskiyan wancan asalin mai ɓarota, ba ma ƙaramin ba tukun. Ina son ku ga girma abin ne. 'Yan ɗariƙu sun zo, 'yan izala sun zo, da wanda ma ba a san inda suka sa gaba ba. Sai mutane suna magana a kafafen sadarwa cewa an wa Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah rasuwa, hada 'yan ɗariƙa suke zuwa ta'aziyya, har ma wasu na karatun Salatul Fati. Ya kamata mutane su ji tsoron Allah cewa malam ya zama ɗan bid'a. An lura, duk wancan aikin da yake da faɗa da bid'a, yau kaɗai ta'aziyya ta mai da shi mai ɗan bid'a. Kenan yanzu in na fahimci maganar ka, idan ɗan bid'a ya zo ma ta'aziyya ka zama ɗan bid'a.
Haka ne? Idan Kirista ya zo ma ta'aziyya, ka zama Kirista. Idan Kirista ya zo ta'aziyyar musulmi, ya musulunta? Tambaya ce. Idan ɗan bid'a aka mai rasuwa, sai Ahlus sunna ya je mai ta'aziyya, yanzu ɗan bid'an ya koma Ahlus sunna? Ai tambaya ce ko? Wallahi ɗaliban ilimi, musamman a kafan sadarwa, mu ji tsoron Allah. Mu daina yin amfani da wannan dama muna cin mutuncin al'umma. Yanzu don Allah an yi mai rashi. An yi mai rashi kawai sai ɗan ɗariƙa ya zo jana'iza. Saboda rashin mutunci sai in ba da sanarwa kada ya zo? A'a, ai ba gayyato shi ne ba. Shi ya ga ya dace ya zo. Wannan wani abu ne daban. Mu ƙoƙari mu kyautata mu'amala. Ana ganewa? Ina zaune a gida ɗan ɗariƙa ya kawo min ziyara, sai in ce tafi, ɗan ɗariƙa ne kai? Yaushe ne aka samu wanda ba musulmi bai zo wajen annabi, annabi ya kore? A ce ba a ce mana bashiru wala tunafiru ba? Ba da mu'amala annabi ya samu nasara ba? Halayen ƙwarai. Har Allah ya ce innaka la'ala khuluqin azim. Dan ɗariƙa nawa ke zuwa karatun nan da muke yi? Kuma ya zauna ya zo ya gane. Abin nan da muke yi fa, kada fa mu kauce daga addini mu koma wani abu daban. Ina tausaya mana wallahi. Kada mu tashi daga addini mu koma wani abu daban. Wai shari'a ta ce kada kai mu'amala da wanda yake ɗan ɗariƙa? Idan ka kasa kaya, Ahlus sunna kaɗai ke siya? Idan kana kasuwanci, Ahlus sunna kaɗai ke siya? Idan kana hulɗa da Ahlus sunna kaɗai kake yi? Eh? Mu gyara halin mu wallahi. Mutane sai a ɗauko hoton Makari da hoton Asadu Sunna, sai ce to ka gani. Eh, Ahlus sunna sun lalace, suna zama da 'yan bid'a. Ran nan ina fitowa gida, wani bawan Allah na sani, malamin ɗariƙa ne, yana cikin waɗanda suka fi maganganu a kaina, ba na so in faɗi magana, ai ba buƙata ko? Ina fitowa gida ran nan sai gashi da almajiransa da yawa. Muka gaisa da shi, ya ce malam, wurinka na zo, na zo in gaida kai ne. A tunaninka sai in ce mai tafi kakka gaida ni? Haka ya kamata? Jama'a muna lura? Ya ce ya zo ne ya gaida ni. Akwai lokacin da akan samu alarammomi na tsangaya allo sukan zo su kawo min ziyara har gida, kuma mu zauna da su mu yi hulɗoɗi na alkhairi. Ai ba komi na yadda da su ba, su ma ba komi suka yadda da ni ba, amma muna mutunta me? Muna mutunta juna. Ana ganewa? Amma ka hau, ina gaya mana ni wannan malamin da ake cewa ba Ahlus sunna ba ne, na san shi a sunna karanci shekara 25, tun 90s, amma yau ya fita a sunna saboda ta'aziyya. Yau matasa sun zama marasa kunya a social media, marasa mutunci, suna iya fidda kowa a sunna, suna iya sa wanda suka so, kai wani ma in ya rena ka sai fidda ka a musulunci. Haka ake yi. Allah ka gyara zuciyarmu. Wannan ba daidai ba ne. Muna ganewa? Kuskure ne, kuma dole mu faɗa. Yanzu wannan magana da nake za a yi zagi, kuma gobe in ƙara faɗi. To tsoronka nake ji? Ai an daɗe da fidda mu a sunna. Ba ba haka ba, a ce mu ba Ahlus sunna ba ne. Na fita to na dawo. In ma musuluncin ka koran, sai in dawo. Ina ga shikenan ai. Mu ci gaba da yi. Allah ka gyara zuciyarmu. Muna magana akan tarbiyya wanda ita ce muke kuka ta me ta lalace ko ta taɓarɓare. Fa tarbiyatul imaniya, nan za mu tashi ko? Tarbiyya ta imani, yadda za a yi a gyara imani. Ya ake gane imani ya samu kimtsuwa? Hiyal irtiqa'u bil ahwalil imaniyati li shababi sahawati. Shine daga yanayi na imanin matasan gwagwarmaya. Ka daga imanin matasa daga wani mataki zuwa wani mataki. Wannan imanin nasu fa da za ka ɗaga ba kuma tare da rashin kunya ba. Wani za ka ga ga tauhidi amma bai da kunya, ga tauhidi amma bai da mutunci, yana iya zagin kowa.
Ai ba kanka aka fara tauhidi ba. Ina Mu'azu da Mu'awwaz, ƴaƴan Amr ibn al-Jamuh? Babansu mushriki ne. Cewa ma aka yi da ya tashi yin Allahn katako sai da ya samu katako mai tsada. Don ka san da gaske yake yi. Kullum sai ya narke shi da mai mai tsada da turare mai tsada. ‘Ya'yansa sun musulunta, baban bai san ‘ya'yansa na musulunci ba. Kullum wasiya yake musu su yi hankali da Muhammadu, kada ya canja su. Yaran nan suka yi likimo, suka yi shiru. Sai suka zauna suka yi shawara, tunda sun samu tarbiyya wajen manzon Allah. Ya za a yi mu karkato da zuciyar tsohon nan ya dawo addini ya bar gunkin can? Suka ce to ba mu iya dawo da shi musulunci sai mun raba shi da gunkin can. Faman yakfur bi daguti wa yu'min billahi, sai an fara kafircewa dagutu za a yarda da Allah. Yanzu ya za mu raba shi da wannan gunki? Suka ce sai dai mu ɗau wannan gunkin mu yar. Duk kun san kissan nan, maimaita muku nake. Suka ɗauka suka yar. Yana zuwa ya nemi Allah nan nashi ya rasa. Ya kama faɗa, inda yake fita ba ne yake shiga. Man ada ala ilahi nan laila. Tun nan idan da rabo ka gane ba Allah ba ne, cewa yayi ma Allah mu ta'addanci a daren nan, Allah kuma a mai ta'addanci. Amma haka ya faɗa, man ada ala ilahi nan laila. Ya gama bambaminsa da zage-zage, ya ɗauko Allah ya ce wa ya ba shi haƙuri, ya haƙuri, ban san wanda ya maka haka ba, da na yi maganinsa, amma ya haƙuri. Gobe aka maimaita, ya sake ɗauko shi ya ba shi haƙuri, ya ce da na san wanda ke maka haka da na yi maganinsa, amma yanzu ga aran takobi na baka, idan wanda yake ma haka ya zo ka sare shi. Karo na uku da aka ɗauke, sai suka jefa shi a cikin rami, a cikin rijiya kusa da mushen kare. Yana zuwa sai ya hango Allahn nashi a ramin bola tare da mushen kare. Da yake Allah ya kawo lokacin shiriya kuma an biyo usulubin da ya dace, sai ya ce law kunta ilahan lam takun anta wa kalbin wasata bi'irin fi qarar. Kai, ya kamata in yi tunani, da kai Allah ne da gaske, bai yiwa a ce kai ne kwance tare da mushen kare a rijiya a gwame. Daga nan ya ce a kai shi wurin manzon Allah ya je ya karɓi musulunci. Yanzu waɗannan yara nashi matasa da sun ce baba kai jahili ne, baba kai arne ne, baba kai kafiri ne, baba kai najasa ne, don Allah zai gane? Fi sabilillahi jama'a, kaga rashin kunyar da ake yi ba haka ya kamata ba. Babu inda aka yadda dattijo ko da arne ne ka ta ɗirka masa zagi, matuƙar ba ta'addanci yawa addini ba. An lura? Bare ka samu wani wanda baya tafarkin sunna ka riƙa gasa masa maganganu. Wani zai ce ai shi ma yana zagin malaman sunna. Dama abin da muke sa rai daga wurin maƙiyin sunna ya zagi wa malaman sunna, abin da muke sa rai daga kafiri ya zagi wa addini. Duk da kafirai na zagin Allah, suna zagin manzon Allah, suna zagin musulunci, mai musulunci ya ce mana wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi. Allah bai ce haka ba? Kada ku zagi waɗanda suke kiran wani Allah. Me zai faru in mun yi? Fa yasubbullaha, sai ku buɗe musu ƙofa su zagi wa? Su zagi Allah. Cewa da sunan tauhidi da sunan aƙida wasu kalaman da ake faɗa ba tarbiyya cikinsu. An lura? Babu tarbiyya. Kuma wannan abin da muke faɗa ba za mu daina faɗa shi ba, ba haka ya kamata ba. A yau an samu manyan cikin ƙungiya na Izala da kan sun yi itirafi cewa da awar ta farko an samu kurakurai, kuma yanzu an zo an gyara mai kurakuran wajen abin nan ya kuce can approach, wajen wato fuskantar yadda muke fuskantar mutum ya danganta, manners of approach, yadda kake fuskantar mutum. Ana ganewa? Mu'amala da yawa. Wallahi ina ɗauko kasasuwan da ne karatu ina bi, in na gani ni kaina ina jin kunya. Ba haka ya kamata in ce ba, amma lokacin iya fahimta ta kenan. An lura? Kai da kanka za ka gane kuskuren kanka. Yau fa idan malami yana karatun addini, Sai ya tuntuɓen wasali, wani lokacin sauri ma yake sa shi tuntuɓen. In ya tuntuɓen harshe, sai yaro ƙarami tsaren ɗansa ko tsaren jikansa sai ya kafe bidiyonsa yana wannan jahili ne, wannan wawa ne, wannan ba haka ake ba yanzu, wannan ma addini ne, haka addini ya ce. Wallahi da kaina ina yin karatu, sai na je na zauna wani lokacin na sauraron karatun, sai in ga na canja wasali. Zan iya kamo bidiyon in mai da shi daidai. Ni da kaina na san wannan wasalin kila saurin baki ko wani dalili yasa na faɗe shi, amma na san wannan dai karatun na yi shi, amma kuma gashi na zo na yi tuntuɓe. Kenan abin da ya same ni na tuntuɓe na harshe a lokacin karatu shi ya samu irin wancan malamin. Amma me zai sa sai na nuna wa duniya jahili ne, da me zan ƙaru? Wawa ne, bai iya ba. Wannan tsarin mu ba mu akan shi. Wannan ko mutum yana so ko bai so, kowane mutum da irin da'awar shi. An lura ko? Kowane mutum da irin da'awar shi. Wannan shine ya danganta da kowa inda ya taso, kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. Ana ganewa ai. Yawwa, na leƙa majalis daban-daban, wurare daban-daban, akwai waɗanda na yaba da tsarin karantarwarsu, suna da yawa, amma zan ba misali da mutum ƙwara ɗaya tak. Akwai Sheikh Bashir Lawal na Zaria, Almisri ko? Sheikh Bashir Lawal yana Zaria. Yanda na ga yana tsarin almajiransa da karantar da almajiransa, yana da wahala almajiransa ya taso da taratsi da cin mutuncin mutane da sunan tauhidi ko da sunan addini. Ba daidai ba ne. An lura? Ba nufin mu mu tura mutane wuta ba. Me nufin mu? A gane. A gane. Kai dai baka kai annabi ya da addini ba. Haka ne? Baka kai sahabbai magabata ba. Kuma idan kana cewa duk wanda ya kwarzane ka sai ka kwarzane shi, ai ba da'awa kake ba kenan. Wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adan kasira. Allah cewa ya kuma ku je ku musu adan kasira? A'a, su ne ba su yi muku me adan kasira. Sai ce me? Wa in tasbiru, sai ce me? Wa tattaku. Jama'a muna ganewa? So don haka dole sai mun gyara. Wannan abin da kake gani idan ba mu gyara shi ba, nan gaba za a taso ba mai mutunci, kowa an yaga masa rigar mutunci. Don haka tun da ba mai mutunci, ba wanda za a ɗauki addinin a wurinsa. Kuma yadda kake ji da bakin cin mutunci, haka wani yake ji da me? Shi ma bakin cin mutunci. Addini daban, cin mutunci daban. Kuma nasiha, akwai bambanci tsakanin nasiha da fadiha. Ana gane wannan? Kuma dole wadda muke da ɗan sauran shekaru, ma iya cewa matasa, a ɗagawa masu shekaru ƙafa. Idan za a yi musu magana, san irin kalmar da za a faɗa musu na girmamawa. Domin yau kana ganin kaza, gobe mu ne dattawan, kuma za mu so yaran nan su ɗaga mana. Ko ba haka ba? Da kuma a lokacin za su taso sun fi mu rashin kunya. A to haka muka koya musu babi babi. Wai malamin addini ne ya gamu da ɗan fim. Na ko Professor Mansur Isa Yelwa ne ya gamu da wani ɗan fim, sai ya tsaya suka ɗauki hoto, da shi ake magana. Wannan ɗaukar hoton da kuke gani, wato wani lokaci ba kuwa mutane a Ghana, yanzu ni a sani na ban da wani alaka da Ghana in ba da aka gayyace ni ba. Da na je Ghana ana wani program, wayanda ake program ɗin ɗaruruwa ne. Wallahi da na fito suke ɗaukar hoto da ni, sai da wani ya zo ƙwace ni. Har da mace fa, wace ta ɗau hoto da ni. Aka samu aka kwacen da ƙyar, su a wurin su can ba komi ba ne ta zo ta tsaye ta ɗau hoto da ni. Sai da aka ƙwace ni. An lura? Ƙila kun ga hotuna na duk sun saka wata yalar riga mai abin nan nan. Wannan ya zo, wannan ya tsaya, wannan ya, sai ka gaji. Wannan hoton ɗabi'atan na tsani shi. Ɗabi'ata ni bai dame ni ba. An lura? Amma wani zai dage saboda soyayya ko saboda wani dalilinsa, sai ya tsaya kusa da kai a ɗauki hoto. To kuma su mutanen da suka zo suna nuna maka soyayya, bin su kake a hankali. Ka baka ca ku tafi ku ban guri, ban ƙaunar ku, ban san haka, ni ba a hankali ake bin mutane. Wata rana in ya saba da kai sai ka ce mai to abu kaza kuma amma ba daidai ba ne, a bari. Sai ya saurare ka, sai mai, sai ya bari.
Jama'a muna ganewa? Yawwa, da yawa mun je wurare kawai sai in ga an san ni. Don haka an zo a ɗauki hoto. Ban san su ba. To haka ake wa malami, ya je Ingila wani ya ɗau hoto da shi. Ya je Saudiya an ɗau hoto da shi. Sai ku kuma nan kuna zagin shi. Mu ɗauka ma kuskure daidai nawa yayi? Eh? Mu ɗauka kuskure daidai nawa yayi? Wallahi wasu mutane suna ƙishirwar zagin malamai ne. Suna jin haushin malamai. Yanzu wannan rigar tawa da ta sha staci wani fa kamar ya mutu. Ah, kai ba ka sayan staci ka sawa taka? Ai staci ne kawai, a dan sa staci ne a dan yi barazana. A ƙwarai kuwa, mata sai da me? Dole matan mu sai da yan dabaru. Yawwa, kana yi kana dan gyarawa, ba kuma ka rafke gaba ɗaya ba. Kai ka san kyanka na jiya da na yau ɗaya ne? Ai ka dan sauka ko? To kana yi kana dan ciko nan ka ciko nan ka samu dai ka kai labari. To ko ba haka abin yake ba? Amma a wayi gari mutum yana jin haushi rigan malami kamar ya kai mai bugu. Na? E, ai ɗaliban sunna ke taya su. Kuna ganewa? Ɗaliban da mun san su ɗaliban sunna ne. Su ke taya su masu maka bad comment in kai posting su zage ka. Wannan ai an sani akwai 'yan shi'a da waɗanda suka yi zurfi a bid'a. Amma 'yan uwanmu ahlus sunna an san ka kai almajirin sunna ne. Idan ma malami yana abin da bai dace ba, ba ka iya bin shi ta private ka gyara mashi, sai ka tozarta shi a duniya, sai ka nuna duniya bai iya ba, wawa ne shi. Wannan abin shi muke so a kiyaye. Kuma ka lura kamar yadda gata malam ka faɗi, babu waɗanda suke zagin shugabanninsu, malamansu sai ahlus sunna. Wannan abin ba ku so ina faɗin shi, amma ina faɗin shi a matsayin shine gaskiya. Idan ma sauran suna da matsala da malamansu, can suke warwarewa. Yau in na baka aiki na ce ka nemo min wani ɗan shi'a da ya zo yana wa shugabanninsu kaca-kaca, ko wani ɗan ɗariƙa da ya zo yana wa shugabanninsu kaca-kaca, amma in aka ce ka kawo namu fa, me yasa haka? Abin ba ma jin daɗi. Ana ganewa? Ba ma jin daɗi. Wani lalura ke sa ɗazu wani ya kira na kan wani karatu da na yi sama da shekara nawa, tsohon karatu. Ya yi magana ta kai ta minti 15. Duka ina sauraron shi. Ka duba yadda mutane suke mana. Kuma ina karatu na haƙura na saurare. Ya yi ta yin magana. Ya yi ta yin magana. Ya wuce minti 15. Wannan abun kaza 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 kaza. Sai da ya gama. Na ce to yanzu ka ban dama yi magana? Sai ce eh. Na ce to da Allah ya sa ka saurare ni ma na yi magana da farko, da ba duk baka wahala ba. Sai na koro masa yadda abin yake, shi kuma da kansa ya koma na bada haƙuri. An lura? Shi da kansa ya koma abin da aka rubuta, 'yan midiya suka rubuta a karatun, saɓanin karatun. Tun da na fara mai tambaya na ce kana da cikakken karatun? Ko iya inda aka sara aka baka ka ɗauka? Sannan rubutun nan da aka yi ni na yi? Ko wani ya rubuta, ya za a yi ni in yi magana wani ya rubuta min ra'ayinsa akan magana kuma a ɗoro akan magana shi a battawa. An lura? Saƙon maganar daban, abin da aka rubuta daban. So ire-iren waɗannan abubuwa an riga an saba da su. Ni kullum tun da karatun tarbiyya nake yi, kuma hamdallah fakaran mu dai irin makarantar da muka zauna, zauren da muka zauna, to har gobe zaure ne da al'umma suke madalla da shi. Kuma ba wani abu ya fice da shi ba, mu fi kowa ilimi ba, ba wani karatu ake tunƙaho da shi ba, amma dai gwargwado da ka je ka zauna ka san nan gurin akwai horo, musamman in kai la'akari da sauran wurare. An lura? Kuma dama hadhihi al-gaya. Sai a tambaye ka yanzu wannan hayaniyar da ake a majalisin ka kana nufin haka majalisin annabi yake? Amsa ita ce me? A'a. Kenan majalisin ka yafi na annabi tauhidi ko yafi na annabi aqida? Wani abun ana yin shiru ne a kansa, amma ba fa daidai ba ne. Shiru za a yi a tafi saboda ana son tafiyar kada kai ya rabu da yawa. Amma wani abun ba yadda kai kake so dole haka za a yi ba, a'a, yanda addini ya zo haka za a yi shi. Aqida da tarbiyya.
Aƙida da me? Da tarbiyya. Aƙida da kyakkyawan ɗabi'a. Amma a ce duk mutumin da kaga yayi kuskure a ganinka ba wata hanya sai ka ci mutuncinsa, ina ganin ba addini muke ba, sai dai mu san abin da muke. Allah ka ba mu iko mu gyara. Abin da ake kira tarbiyya ta imani shine daga imanin matasan gwagwarmaya.